Sun ce an ƙara ƙarfin wutar lantarki, amma a nan tambayar ita ce, waye ke ganin wannan hasken a gidansa? Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa samar da wutar lantarki a Najeriya ya ƙaru daga megawatt 3,951 zuwa 4,300, amma fa a takarda, domin a zahiri talaka bai ji ko ya ga wani sauyi ba. A yau yawancin 'yan Najeriya na ci gaba da rayuwa cikin duhu. Hatta janareto da sola ya gagari talaka, domin kuwa kuɗin mai kullum ƙara tashi yake, rayuwa na ƙara tsada. Shin wannan ƙarin wutar ina ta tafi kenan? Masu lura da al'amura na cewa matsalar ba wai samar da wuta kawai ba ce, matsalar rarrabawa ce, matsalar tsarin lantarkin ne, ko kuma yadda ake gudanar da harkar ne gaba ɗaya. A zahiri Najeriya na da arzikin da zai iya wadatar da ita da wutar lantarki, amma har yanzu duhu ya zama jiki a gidajen al'umma. Wannan ya sa wasu suna cewa ba ƙarancin wuta ba ne matsalar Najeriya, tsari ne kawai da babu a Najeriya. Yanzu haka gwamnati na cewa an ƙara wuta, amma jama'a na cewa ba su gani ba. Shin wannan ƙarin wutar gaskiya ne da za mu iya gani nan gaba, ko kuwa lissafi ne kawai a takarda? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta kuna tare da mu a tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahma Kabir Ibrahim.